Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasinmu na yau zan nuna mana wata sirri ne wadda take cikin wato ainihin Facebook, wanda wato ainihin mafi yawancin mutanenmu ba su san da ita ba. To amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na sauke ɗauka za ku kalla. Yanzu abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka. Misali, ga Facebook namu. Bayan ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka, ya buɗe maka fuska kamar haka. Misali, bayan ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka, ya buɗe maka fuska kamar haka. Sau tari wani lokaci za ka kalli mutum wato ainihin ya shiga Facebook, sakamakon kuma ka shiga Facebook a wato ainihin ka zo ka duba wani labari ne, ko kuma kana gaggawa, ko dai wani uzuri ne ya kawo ka Facebook daban. Sai kana duba irin haka, kana duba labarin, sai ka kalli wata bidiyo, ta riga bidiyon ɗin ta riga ta burge ka, kuma kana so ka kalli wannan bidiyon ɗin. To amma sai ka rasa ya za a yi ka kalle ta, sakamakon kana gaggawa. Idan ka ce za ka kalle ta, to za ta ɓata maka lokaci ta yadda ba za ka yi abin da ya riga ya kawo ka ba. To abin da za ka yi a nan shine, yanzu bari mu nemi bidiyo. Yanzu misali wannan bidiyon ɗin ka kalle ta ta burge kuma kana so ka kalle ta, kuma sannan kana gaggawa, sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku. Misali, ka kalla. Bayan ka taɓa wannan madannan guda uku, misali zai kawo maka nan zaɓi na farko, save video, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuna maka for later, sai ka taɓa. To bayan ka taɓa, shin ko ka san da cewa yanzu ka riga da ka yi saving na bidiyon kan nan, ko da a ce ka fita ka gama abin da kake yi, za ka iya zuwa ka zo ka kalle ta daga baya? Yanzu misali bari mu nemo wata bidiyo daban sai mu haɗa sai ta zama biyu. Misali, yauwa, yanzu misali a ce kamar wannan abun ta ma kyau kuma kana so ka kalle ta, sannan kuma kana gaggawa. Ka kalla, sai daga baya kuma bayan ka gama abun da kake ka dawo kana so ka kalle ta, sai kai ta shan wahala ka rasa ya za ka nemo ta. Sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku kamar haka. Bayan ka taɓa zai nuna maka save video, add this to your save video, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, bayan ya nuna maka, sai ka taɓa for later. To yanzu ka kalla, ka riga da ka yi saving na bidiyon ka, ko da a ce ka gama abun da kake a Facebook ka dawo, za ka iya zuwa ka je ka kalli wannan bidiyo ɗin ba tare da wato ainihin ka sha wahalar neman ta ba. Yanzu misali abin tambaya a nan shine, to bayan na gama abun da nake a Facebook na dawo ina so in kalli wannan bidiyo ɗin, shin a ina zan je in duba in same ta? Abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku kamar haka. Bayan ka taɓa wannan madannan guda uku zai nuna maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta save. Bayan ka taɓa inda aka rubuta save, bayan ka taɓa inda aka rubuta save, zai kawo maka wannan zaɓin kamar haka. Misali, ka kalla ga bidiyon da muka aje, just save, ka kalla just save bidiyon da muka aje kenan. Sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku. Ga su misali. Ga shi, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa wannan madannan guda uku zai kawo maka waɗannan zaɓukan guda shida. Sai ka taɓa view original post. Ka kalla. Kana taɓawa zai nuna maka ainihin cikakken full bidiyon ɗin ta yadda za ka kalla ba tare da wato ainihin ka sha wahalar neman shi ba. Yanzu misali bari mu buɗe ɗayan ɗin. Misali ka kalla, shine wannan. Sai ka taɓa view original post kamar haka. To ka kalla, za ka kalla bidiyon ka ba tare da wato ainihin ka sha wahala wani nemo shi ba. Ka kalla. To ta haka ne ake ajiye bidiyo sannan kuma ka zo ka nemo sa ba tare da wato ainihin ka sha wahala kana ta faman neman sa ba. To duka duka anan na zo ga ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, inda muka yi wato ainihin kuskure kuma a gafarce mu.